الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, daren Litini. Idan ban kuskure ba, yau muna sha nawa ne ga watan Muharram? 17 ko 18? 18, na'am, 19, 19 ga watan Muharram, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 6 ga watan 8 shekara ta 2023, wanda wannan shine darasinmu na 67 a cikin littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, a wannan masallaci na Ummuna Aisha da ke nan unguwar Dosa a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karanta abin da yake so kuma ya yarda da shi. Sannan Allah ya sa karatun da muke zamto hujja ne a gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ka yafe mana zunubanmu, ka gafarta mu waɗanda suka riga mu. Malai na magana akan abin da ya shafi falalan ambatan Allah, kuma a ƙarƙashinsa ya kawo mana gaɓoɓi guda tara, wanda ya za mu tashi a cikin na 10 ko a farkon na 10, wanda malai masake da babu fadlu zikirillahi yartabul lisan, babin da zai magana akan cewa ambatan Allah subhanahu wa ta'ala wato yana jika harshe, ko ambatan Allah ta'ala ya zamto ko da yaushe harshen ka yana jike da shi, to kana da falala da zaka ji ta bushara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai buɗe babin ya ce, rawar Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito hadithi, wa qala hasanun gharibun, haka ne, kuma ya ce hadisi ne hasan, an Abdullahi bin Busrin radiyallahu anhu, hadithi ne daga babban sahabi Abdullahi dan Busrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce anna rajulan qala, lallai wani mutum ya zo ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallahi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina da damuwa. Menene damuwanka? Ya ce inna shara'i al-islami qad kathurat alayya, ni fa dokokin musulunci ayi ayi a bari a bari ɗin nan sun mun yawa. An fahimta? Wasu malaman suka ce abin da yake nufi a nan shine na filfili da aka sanya bayan wajibai ya ji sun yi yawa, ma'ana sun masa nauyin da ya gama wajibai kuma ana ta na filfili. In ka gama aikin haji aka ce umara nafila ce, ko in ka gama Ramadana, sitta Shawwal nafila ce, Alhamis da Litini nafila ce, kwanaki 3 a cikin wata nafila ce. Mun gane yayi. Sai ce to ni waɗannan dokokin na musulunci sun mun yawa. Ba wai yana nufin ba su dace ba, a'a, yana bayyana irin rauninsa shi da ya san kansa. Sai ce me? Fa akhbirni bi shay'in, to ka bani labarin wani abu kaɗan wanda ni zai mun sauƙin yi, sannan kuma amma zai wajabta mun sakamako na samun lada masu tarin yawa. Ma'ana kamar ka bani shortcut ɗin zuwa ga rahama. Sau don an ce duk na filfilin da ake faɗan nan sai na yi su keke da keke, to gaskiya ina ga kamar sahabbai za su tsere mun, ba lallai ne samu aljanna ba. Kun san kowa da baiwan shi ko? Akwai wanda an ba shi ilimi, an ba shi dukiya, an ba shi iya jagoranci da samun ladan matalakawansa, kamar sai na Abubakar radiyallahu anhu. In kana maganan ilimi kwatanta gaba ɗaya a sahabbai ba kaman shi. Sannan in shugabanci ne ba kaman shi. Wannan inuwar da ake ma shugabanni ta al'arshi a ranar alkiyama, sai na Abubakar yana cikinsu. So kaga shi ya samu hanyoyi da yawa. In kuma ana neman gwaraza sojoji masu faɗa da cikawa, suwa za a nemo? Khalid bin Walid ko? In ana maganan wanda suka sarraban gado, sai a nemo su Zaidu. In ana magana wanda za su ba da dukiya ta ƙarshe, sai a nemo su Talha radiyallahu anhu da Uthman bin Affan. To shi da ya auna sai ga kai, shi fa duk da aka bi kamar an tattoshe mishi abubuwan kar ya faɗi a hanya.
To me za a bashi wanda in ya riƙa zai samu hanyar da Allah zai yadda da shi, ya riƙe wannan abun shi ya dage a kansa? Shi yasa sai ya ce atashabbathu bihi, wanda wato zan liƙe masa in ratayi da shi, ya zamto abu ne da zan yi kaɗan amma a bani lada mai yawan gaske, wanda har ladan zai iya janyowa in samu abin da ya subuce min wanda wasu suka iya aikatawa. Kaga yanzu kilan kai aka yi ma wannan fatawar za ka ce gaskiya babu, ko ba haka ba ne? Don ka kalli yadda abubuwa suke za ka ga to yanzu wannan kai wai dai ka sayan da za ka yi. To amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina ra'ufur rahim, tausayinsa ga mutane, kuma yana daga cikin gogewanka iya shugabanci da karantarwa, ka iya gane amfanin kowa a amfana da shi gwargwadon amfanin da Allah ya bashi. Wani ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, wani aiki ne fi daraja da matsayi a wurin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya gan shi da dantse irin na mazaje, ya ce aljihadu fi sabilillah. Kaga irin wannan in yi bugu sai an dare. Ya ce ai wannan kawai ɗauki takobi mal. Wani ya zo ya ce ayyul a'mali afdal, kaga tambaya iri ɗaya. Wani zo ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ya bi da ya kalle shi ya ga irin wanda za a yi cikon benci da su ne, ce as-salatu fi waqtiha, kiyaye sallah akan lokacinta. Saboda kai ba za ka iya wancan ba. To haka Allah ya sa mutane, ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa. Allah bai sanya mutane duk su zama bai ɗaya ba. Wani dukiya Allah ya bashi ta nan zai je aljannan shi, wani zumunci ma Allah ya bashi, shi bai da dukiyan bai da ilimin amma akwai zumunci, kuma wallahi sai kaga ya riga wani malamin shiga aljanna saboda yayi abin da Allah yake so. To duk musulmi da kake gani akwai baiwar da Allah ya masa, kuma akwai damar da Allah ya buɗe masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka tozarta musulmi ko ya yake, saboda kai ka san shi ne a duniya amma baka san waye shi a wurin Allah ba. To shine sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya da muka ji. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ta kwana gidan sauƙi inda zaka iya, la yazalu lisanaka ratban min dhikrillah, kada harshen ka ya taba gushewa face yana jiki da ambatan Allah. Karka ce wani ya labarin man fetur ta dan sauko kuwa, sai dai ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A ce wani ga wata riga, ga wani shadda nan mai kyau mai sauƙi an kawo, in za ka siya, maimakon ka ce mishi nawa, sai ka ce da shi subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Shin za ka iya rayuwa a haka? Ba za ka iya ba. Ina fata mun fahimta. Dole kana buƙatan kai magana don kai kasuwanci, kai magana don ka koyi ilimi ko ka koyar, kai magana don kai sulhu, kai magana don ka kare kanka daga kila wani ƙazafi ko ƙarya da aka yi maka. Kaga ba ka jawo aya ba, ka ce abu kaza da ya faru ba haka ba ne, da suka ce kaza gaskiyan maganan kaza ne, kuma an duba wuri kaza da aga kaza. Kaga wani ai ba zikiri kake yi ba. To ma'ana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi a nan shine, inda a ce gaba ɗaya maganarka ba za ka faɗi komai ba sai ambatan Allah, to ba sai ka yi nafilfili ba, za kuma ka je aljanna. To amma zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To sai wannan ya nuna cewa me, ashe yawan ambatan Allah ba ƙaramin matsayi yake da shi a wurin Allah ba. Dukkan wanda zai yawaita shi ya nuna cewa yana kusa da rahamar Allah, tunda har ƙarfinsa ya kai a iya gwama su da wasu shari'o'i na musulunci, a ce in dai za ka iya kullum ambatan Allah, babu harshenka kullum yana ambatan Allah, to ba sai ka yi kaza ba. Kaga daga cikin nafilfilin nan fa akwai sallah, kuma sallah kaga ba ƙaramin magana ba ce. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ya san ba za mu iya ba, sai ya gwama ta da wannan dan ka gane ashe wanda yake ambatan Allah fa ya tsere. Za mu ji wani hadisi a gaba da zai faɗi haka. Allah ya datar da mu. Kuma sannan mun fahimci cewa duk mai yawan ambatan Allah zai samu istiqama cikin addini, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mishi je kai sadaka ba, ya san akwai sadaka. Kun fahimta? Bai ce masa je kai kaza ba, sai ya ce ka ambaci Allah. Ya nuna ambatan Allah na sa mutum ya iya samun istiqama a mene, a cikin addini. Kaga ko sahabbai da Allah ya faɗa, allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kafirai sun muku dandazo, sun muku tanaji, ku ji tsoron su. Me suka yi? Kafin komai, maimakon su je su nemo Wani abu na daban, sai suka ce qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya wadatar mana, ko madalla da Allah ya zamto abun dogaran bawansa. Kaga sai nuna abu na farko da suka yi ambatan Allah ne, kuma shine na ƙarshe. Kuma a gaba Allah da ya ba da labari ce fa hazamuhum bi idnillahi, suka rusa makiyarsu. To ambatan Allah na sa istiqama. Sannan kuma fahimci yadda sahabbai suke da tsananin kwaɗayi da son yin alkhairi, wanda wannan zai nuna mana duk mai son tsira a wurin Allah to yayi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babi na 11 malai masa ke da babu zikirillahi hayatul qulub. Ambatan Allah subhanahu wata'ala rayuwa ce ta zuciya. Idan ko zuciya ta kyau, rayuwa ta samu yadda ake so. Idan zuciya ta lalace, an samu matsala. Allah subhanahu wata'ala idan zai yi yabo a wasu wurare a cikin Alkur'ani, yakan yabi zukata ne. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, sai ce me? Ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Kaga a aya ɗaya Allah ya kawo maganan zuciya har sau biyu dan ya nuna maka girman al'amari. Waɗanda suka yi imani kuma zukatan suka samu natsuwa da ambatan Allah. Ka ji abin da muke magana na istiqama ɗazu. Allah ta'ala ce ala, ku saurara, kar ku wahal da kanku wurin nemo inda za ku samu kwanciyar hankali a gidan duniya in ba ta hanyar neman yardan Allah ba. Da ya ce ala, ma'ana attention, ku ba da hankalinku wuri ɗaya. Bi zikirillahi, da ambatan Allah ne kadai, tatma'innul qulub, zukata suke samun natsuwa. Ashe za a tara ma dukiya cikin duniyan nan, idan ba kana tare da Allah ba, dole kana cikin tsoro da razani. Ko da baka tsoron mutane, kana tsoron wani abu, ko ciwo ko talauci ko makiya ko magabta ko dai me, sai wani abu ya baka tsoro. In ka ga mutum yana tafiya sakayau babu razani, to zuciyarsa ta natsu ne da ambatan Allah, ya kuma yarda da abin da Allah ya yi masa. To shine Allah ta'ala ya kawo wannan, wanda kuma yana nuna kyawun zuciya. Wani wurin kuma Allah in ya tashi zargin mutanen da ba na ƙwarai ba, zukatansu yake zarga. Ya ce fa inna hala ta'mal absar walakin mene ta'mal qulubul lati fi sudur. Wani wurin kuma ce thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika. In zuciya ta kekeshe shikenan. Yanzu gab da zan shigo na ake faɗa min jiyan nan a nan nan Maraban Jos aka shiga har gida aka samu wani bawan Allah aka daba masa almakashi suka kusan biyar har da noti, sai da menene sufana da abin da ake ce mai school driver, har a kirjinsa sai da aka huda da shi. Jiya jiyan nan an kashe shi har lahira. To me kake nema a duniya kai? In an bar maka duniya, me za ka yi da ita? Wata rana sai an ɗauke ka aka faɗa matacce. Kaga wannan mutuwar zuciya ne. Ba dalilin da zai sa a iya ɗan adam irin wannan a ce zuciya rayayya ce, babu shi. Kuma inda ka kai shi, kai ba za ka ba ne? Kai ma za ka je, kai ma za ka je. Inna rabbaka labil mirsad. Allah na jiranka. Kuma wallahi da abin da ka zo da shi da Allah da shi Allah zai maka hisabi. Allah ya gafarta mishi. To don haka nan malam ya ce ambatan Allah shine rayuwar zuciya. Zuciyar da ba ta ambatan Allah kamar kifi ne a tudu, kaga rayuwarsa zai wahala, ko ya mutu ko kuma asalin wato ya galabaita. Malai ce rawal Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito hadisi, Allah ya masa rahama, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce mathalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin mutum mace ko namiji, allazi yadhkuru rabbahu, wanda yake ambatan ubangijinsa, wallazi la yadhkuru rabbahu, da misalin wanda baya ambatan ubangijinsa. Ala Ismail, eh, ashe za kana shafa makogoro, na ji yan mutum ko an wuce wurin. To Allah ya taimake mu. Mathalul hayy wal mayyit, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar misalin rayayye ne ta fuskan amfani da taimakon da Allah zai masa da kuma kimtsa shi da Allah zai yi. Mathalul hayyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, malamai suka ce in kana ambatan Allah to Allah zai sa ka mai amfani a doron ƙasa. Ba za ka rinka rayuwa kamar dabbobi ba masu ci su sha su kwanta su yi jima'i su aihu kawai su mutu kuma.
A'a, in dai kana ambaton Allah, to sai kaga akwai wani amfani da Allah zai sa maka kana yi a doron ƙasa, wanda ko ka mutu zai ci gaba da binka. Wan nusra, da taimako. In dai kana ambaton Allah, to kana kusa da taimako, Allah zai rinka taimakonka. Sannan kuma Allah zai baka ikon kimtsi a cikin zuciyarka. Idan abu mai daɗi ya zo, zuciyarka tana shirye da ba za ta yi ma Allah butulci ba. Idan jarabawa ya zo, sai kaga Allah ya baka haƙurin da kai kanka sai bayan shuɗewar abin za ka yi tunanin abin nan fa ashe babba ne. Allah ya ɗauke maka raɗaɗin da zafin. Kun sa akwai wannan. Allah ka taimake mu, ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan hadisi. Sannan ya ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ya rawaito hadisi an Abi Burda an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Burda daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce: mathalul baiti alladhi yadhkuru Allah fihi. To wannan kan baka san shi ba, sai an zo ko Allah ya kai mu. Mathalul baiti alladhi yuzkaru Allah fihi, kwatankwacin misalin gida wanda ake ambatan Allah a cikinsa. Ina bambancin hadisan guda biyu? Wancan misalin kai ɗan adam kenan, albarkan ambatan Allah ya wuce mutum kaɗai. Gashi yanzu ana maganan gida ma wanda ake ambatan Allah da shi. Kun san wuri da mutum suna da tasiri a rayuwarka, ci gabanka ko rashin cinsa. Wuri na da tasiri har a addini. Wani ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi bakance kafin in musulunta. Mun san bakance ko? Alwashi. Shi alwashi shine annazru da Larabci, wanda Allah ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. To wannan alwashi, bakance din, shine mutum ya ce idan Allah ya mun abu kaza, ni kuma zan yi kaza. Ina fata mun fahimta. Zan yi kaza na ibada. Duk da malamai sun tattauna a kai tsakanin yi ko bari wanne ya fi. Wannan ni dai na fi karkata ga wanda suke ganin barin shi shi ya fi, bisa dalilai guda akalla guda biyu da suka bayar. Na farko suka ce, ka ce in Allah ya maka abu kaza za ka yi, ko in Allah ya sa na ci jarabawa zan yi azumi uku a jere. Kenan baka ci jarabawan ba ba. Suka ce akwai nau'in irin walbani walbaka walhanani. A to aka ga ba ladabin ya zama haka ko. Sannan na biyu, wanda shi ne ma mafi ɗaukan hankali, suka ce da wuya wani ya alwashi baka ga ya haɗu da jarabawa ba kafin ya cika ta. Kuma ka gwada ka gani, ka ce kawai yar 2,000 nan za ka yi sadaka da ita, in Allah ya sa ka ce daga gidansu ka turo magabatanka, to wallahi ba ya sa ba ko kuɗin rabin galan ɗin fetur da za ka sa a mashin su je tambaya sai ka rasa shi.
Akwai wanda malam ya irin haka, ya bakance da akan kuɗin
Ya bakance da mene?
Akan kuɗin COVID-19.
Akan kuɗin COVID-19.
Ya ce idan aka tura mashi miliyan 1 ya azumin shekara 2.
Azumin shekara an tura mai?
Ta sun shiga.
Ya shiga uku.
Sai aka koma ana fatawa wurin
Sai aka koma ana neman fatawa. Ai an raina fatawa a Najeriya. Wani aka tura mai kuɗin COVID-19 zai azumin miliyan 1, in dai sun kai miliyan 1 zai azumin shekara 2. Ba a jima ba ko ya raɗaɗaɗaɗa.
Tim.
To kaga shi kenan.
Daga sana ka tambaya.
To a taƙaice yawanci duk wanda ya bakance gaskiya kan haɗu da jaraba wurin cika shi. Ina fata mun fahimci wannan. To shi yasa, amma wanda ya yayi daidai saboda ibada ce. Allah ta'ala ya ambata ga yan cikin Suratul Insan, mun ba da aya. Amma dai nisantan abin da zai zamto jarabawa matsala ne. Ina magana akan tasirin wuri ko mutum ne a cikin addinin mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya ce masa, na yi bakance kafin in musulunta, ina hukuncin bakance na, zan iya cikawa? Shine ya ce a wurin da kai bakancen zaka cika, hal fihi wathanun yu'bad, akwai wani gunki da ake bauta ma, ana shirka da Allah a wurin? Ya ce a'a ba a. Ya ce to je ka cika bakancenka. Kaga ashe wurin inda ana shirka da ya yi illa da zai janyo ibada ba za ta amsu ba. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan wuri wani na fin wani daraja. Yanzu wanda suke zaune a haramin Makka ba ɗaya suke da mu a nan ba. Wanda ke zaune a haramin Madina ko Baitul Maqdis ba ɗaya ke da mu a wannan masallacin da muke ba, ta fuskan daraja na falala in yayi abin da Allah yake so a wurin.
To don haka kun ga wannan ya nuna tasiri. Yanzu an magana akan mutum ne a hadithin farko. Wannan na biyu kuma ya ce matsalul baitin ladhi yuzkaru Allahu fihi, misalin kwatankwacin gidan da ake ambatan Allah a cikinsa, wa baitin ladhi la yuzkaru Allahu fihi, da irin gidan da ba a ambatan Allah, babu tilawan Qur'ani, babu zikiri a cikinsa, matsalul hayyi wal mayyit, kamar misalin rayayyen gida ne da matacce. Musamman gidan da akwai ilimi da tsoron Allah a ciki, wallahi koda da itace da zani da dannin kara aka zagaye gidan, a wurin Allah ya fi gidan da aka gina shi da gwalagwalai na tubali wanda ba ambatan Allah kuma babu imani a cikin gidan. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya nuna mana cewa ana son ya zamto mutum yana ambatan Allah a gida. Ka ware wani lokaci da za a rinka jin gidanka ana jin tilawan Alkur'ani, kana karanta shi kai da kanka, wallahi albarka zai sauka a gidanka fiye da kake tsammani. Shaidanu kuma ba za su samu mafaka ba da za su iya cutar da ku. Sannan na biyu, ana son mutum ya sallan nafila a cikin gida, domin ita ma sallan nafila zikiri ce. A rinka nafilfili a gida, musamman nafilan sallan dare. Wani sahabi ya ce ya rayu da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum 50, ya haɗu da su. Ya ce ya tar da su da siffofi guda biyu. Ya ce bai taɓa ganin ɗaya daga cikinsu ba face yana tsoron Allah ya sa shi ba munafiki ba ne. Dukkan sahabbai suna tsoron munafurci a rayuwarsu. Na biyunsu kuma ya ce bai taɓa ganin wani sahabi da baya sallan dare ba. Ya ce in na gansu da rana kamar ba su da lafiya, in na bi gidajensu da dare da in fahimci wani abu, ya ce sai in ji kamar zakuna a gidajensu, suna ƙiyamun laili, suna kuka, suna komawa ga Allah. To ka ko ga ashe ba haka nan Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu ba. Mu ma Allah ka yadda da mu. Annan hadisin ya nuna mana ya a shari'a ya halasta ka yi kwatancen abu hissi wanda ake ganin shi da wanda ba a gani. Kaga ya ce misalin gidan da ake ambatan Allah, gida abu ne da ake taɓa, amma ambatan Allah kaga abu ne da ba za ka iya taɓa shi ba sai dai a ji shi. To in za ka yi ma mutane kwatance da abin da zai kama hankalinsu, shari'a ta yarda da wannan, matukan kwatancen ka babu sabon Allah ko shirka a cikinsa. Wanda kuma hakan ke ƙara nuna cewa lallai wanda yake ambatan Allah zuciyarsa rayayya ce, kuma ambatan Allah shine abincin zukata. Kamar yadda duk gidan da ba ambatan Allah a cikinsa, wannan rusasshen gida ne wanda shaidanu suke mai da shi matattara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wani hadisi cewa duk wanda zai shiga gida bai addu'an shiga gida ba, shaidanu suna bin shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imamu Muslim. Shaidanu za su bi mutum musamman da dare. Idan ya ci abinci bai ambaci Allah ba, za su ci abinci tare da shi. In ya kwanta bai ambaci Allah ba, za su ce to ku zo mu kwana nau da shaidanci, mun samu wurin zama. Amma wanda ya addu'a, ya yi bismillah sanda zai ci abinci, ya addu'a da zai kwanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce, shugaban shaidanun zai ce la mubita lakum wala asha, ba ku da wurin kwana a gidan nan dan ya katange duk inda za mu iya zama, ba ku da abincin dare don ya ambaci Allah yayin cin abincinsa. Hadisi ne ingantacce. To kaga dai ambatan Allah yana nuna maka cewa dan adam ba zai iya tsira ba sai da shi kawai. A taƙaice abin da zaka iya fahimta kenan. Malam ya babi na 12 ya ce azzikiru da'imu yaj'aluka tasbaqu ghayraka ila Allah. Ambatan Allah adda'im na koda yaushe, in dai kana da yawan ambatan Allah, to wannan yaj'aluka zai baka dama ya sanya ka tasbiqu ghayraka ila Allah, ka rigayi wani wanda ba kai ba zuwa wurin Allah. Ma'ana ya zamto kana da fada a wurin Allah irin fadan da wani wanda ba kai ba bai da shi. Ina ya za a yi mu fahimci haka? Malai ce rawa Muslimun, Imamu Muslim ne ruwaito hadithi an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga Abi Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yasiru fi tariqi Makkata. Manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance yana tafiya a hanya a cikin Makka, yana tafiya a cikin garin Makka a wata hanya. Famarra ala jabalin, sai ya shuɗe ya wuce wani dutse, yuqalu lahu Jumdanu, sunan dutsen ana kiransa da suna Jumdanu. Faƙala, sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai da suke tafiya tare da shi a wannan hanya, ya ce da su siru, Ku yi tafiya, ku ɗaga ƙafa, ku ɗan ɗago ƙafa da sauri, ku yi tafiya, ku zo mu je. Haza Jumdanu, wannan dutse shine Jumdanu kamar yadda kuka sani. Sannan bugu da ƙari, bari in faɗa muku wani abu mai faranta rai, shine sabaqal mufarriduna, waɗanda suka kaɗaita sun rigaya. To sahabbai sai ba su fahimta ba, kamar yadda kuma na san baka san hadisin ba, dole baka fahimta ba, haka ne ko? Qalu, sahabbai da san alkhairi, wanda ba su barin alkhairi sai sun sanya za a yi su samu, sai suka ce tunda an ce an rigaya sun haye, a dole ka so ka sani ko? To shine sai Allah sallallahu alaihi sai suka ce da shi, wamal mufarriduna ya rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su wane ne wanda suka kadaita ɗin nan ne, wanda suka tsere, suka janye, suka bar kowa? Qala, sai annabi sallallahu alaihi ce waɗanda nake nufi da sun kaɗaitan nan, sun tsira, sun tsere muku, ba za ku same su ba, su ne azzakiruna Allah kathira, masu ambatan Allah da yawa a cikin maza, wadhakiratu, da masu ambatan Allah da yawa a cikin mata. Duk wanda baka fi shi ambatan Allah ba, ya fi ka arziki. Eh, ka yadda ko kar ka yadda, wallahi duk wanda baka fi shi ambatan Allah ba, to wallahi baka fi shi arziki ba. Ku duba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin azkarus sabahi wal masa, ko Hisnul Muslim, ka duba haka ga wannan magana da nake faɗi. Duk wanda ya wayi gari bayan asubahi, kan rana ta fito, ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ranar alkiyama babu wanda zai fi shi matsayi a wurin Allah sai wanda ya faɗi irin wannan 100 ɗin ko ya fi shi. Sannan daga cikin matsayinsa za a yafe masa zunubansa guda 100, za kuma a ɗaukaka darajansa hasana, baka san iya girman hasana ba, za a ba shi hasana guda 100. Kuma ba wanda zai zo da matsayi kamar sa a fili alkiyama sai wanda ya yi 100 ɗin ko ya haura 100, ko ya haura 100, ba a sa kaka ƙirga ba. Duk kirgan da ya wuce 100, to musulunci za ka ga sunna ba ta cewa sai ka kiyaye shi, ka yi shi a sake. Ina fata mun fahimci wannan. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu wannan hadisi, wanda a cikinsa yana nuna tsananin girman da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi. Tunda an ce kamar waɗannan yan VIP ne fa, yan ajin tabarkalla ne a fadar Allah ranar alkiyama, waɗanda suke ambatan Allah, almufarridun, waɗanda za su nisanci mutane don su ambaci Allah, nisantan mutane irin nisanta ta sunna. Ina fata mun fahimta. Mutane sun tsaya suna hiran duniya, ka bar musu duniyar su, ka je ka ambaci Allah. Ba ana nufin kuma ka shiga halwa irin ta bid'a ba. Mutum ya je a ce kai ta ambato sai ka fahimci komai Allah ne. In mutum yayi yayi yayi, aka ce da shi menene wannan, ya ce kyamara ce, sai a ce da sauran ka ci gaba, ko sallah ba zai je ba. Har sai an kalle shi an nuna katako, an ce me wanne, ce Allah ne. A nan kasan Gwando ta taɓa samun abokinmu da aka taɓa ruɗan shi, haka ya taɓa so ya faruwa da shi, Allah ya ƙwace shi. Da kan shi yake wa'azi da wannan saboda mutane su shiga taitayinsu. To wannan kaga ba ta sunna ba ce. Irin ta sunnan ita ce irin wannan da ake karantawa. Kuma duk abin da bai je gaban Allah ta'ala da tambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ma'ana tambarinsa, koyarwarsa da shiriyarsa, Allah ba zai saurari wannan abin ba. Akwai wanda za su zo da ayyuka mai yawa gaban Allah ranar alkiyama, amma Allah ba zai saurare su ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa mene faj'alnahu haba'an mansura. Akwai wanda zo da aiki, ga aiki ma ɗuɗɗukin aiki mai yawa, amma Allah zai mai da shi ƙura abun korewa. Ko me ya ja, ko dai ba su yi don Allah ba, ko kuma ba su bi shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ba abin da ke sa a tafka asara a filin alkiyama kamar waɗannan abubuwa guda biyu. Ko dai mutum ya yi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, amma ko ba yardan Allah yake nema ba, kaga wannan asara ce mai girma ƙwarai da gaske. Sannan kuma na biyu, mutum ya yi aikin amma ba don Allah ba, to wannan shi ma azaba ce mai zaman kanta, Allah kai mana tsari. Babi na sha kuma na sake da babu azzikiru yuhsinu al-abdu min waswasi shaitan. Ambatan Allah subhanahu wa ta'ala yana kange bawa daga waswasi da kokwanto da shaidan yake sanya ma mutum. Wannan kam yana nan a mataki daban-daban.
Wani yana da cutar waswasin da zai yi abu ya ta shakka a kai, ko mutum ya alola, wani zai shiga banɗaki sai a idar da sallah bai fito ba, yana to kaga zai a kai ka baro, ko kaga za a ja maka asarar da mutum zai yi tsakiyar da ba ruwa a cikinta. To idan mutum yana ambatan Allah, irin wannan ba zai zo ya same shi ba, saboda zuciyar za ta samu ƙarfin imani, irin ƙarfin imani da Sayyidina Abubakar aka ce da shi an ɗauki Annabi sallallahu alaihi an kai shi sama an dawo da shi, ya ce a tun kan ya je ce shi ya faɗa, suka ce ya ka tabbata, suka ce walla ya faɗa. Sai ce to inda ya faɗa ni na yadda, tunda na ga gaskata shi game da wahayi, to don kuma an kai shi sama mai abun mamaki? Ya ce in ya faɗa muku abin da ya fi wannan ni na yadda da shi, in dai daga bakin shi ya fito. To kaga wannan natsuwar ta zuci da ya samu shi yasa shakka ya kasa kwankwasa zuciyarsa har sai da Allah yadda da shi. Mu ma Allah ka yadda da mu. Mali ce rawar Tirmidhi, Imamin Tirmidhi ya ruwaito hadisi wa qala hasanun sahih, ya ce kuma hadisi ne ma'ana dai ingantacce. Hadisi ne an al-Harith al-Ash'ari, daga al-Harith al-Ash'ari Allah ya kara yadda a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, inna Allah amara Yahya bin Zakariya bi khamsi kalimatin, lallai Allah ya umarci Annabi Yahya ɗan Annabi Zakariya da wasu kalmomi guda biyar. Me ya umarce shi game da waɗannan kalmomi? An ya'mala biha, da yi aiki da su shi a karan kansa, saboda an je aljanna ba ka ai ba a je ba. A wawaiji shi ne ko ba ku yadda ba? Ai za aljanna a tar da mu insha Allah, in mun je sauran masu biyo. Amma a yi aljanna ba ka kana ɗan Najeriya, ai ka shiga uku, ka yi bawan bawan ko da fa wallahi muna cikin rahama Allah, mun gode ma, astaghfirullah. Allah ka ƙara man daga fallonka, ka sauƙaƙe mana abin da ya fi ƙarfinmu. To ya ce an ya amala biha, Allah ya umarce shi da ya aiki da su. Wa ya amura bani Isra'ila an ya amalu biha, sannan kuma baya ga nan ya umurci bani Isra'ila su ma su yi aiki da waɗannan kalmomi guda biyar da Allah ya umurce shi da su. Kaga ya nuna cewa ashe alkhairi bai zama alkhairin ya tsaya kanka kai kaɗai. Ban san ko kun fahimta ba. Yanzu shi an umurce shi yayi, da ya samu fa sai aka ce umurci kuma bani Isra'ila su ma su yi. Me yasa? Saboda duk wanda ya nuni akan alkhairi yana da ladan wannan alkhairin. Duk wanda ya sadaka akan wani alkhairi, to in dai sadakan nan tana nan kana da ladanta har a tashi alkiyama. Allah ka sa mu cikin mutanen alkhairi. To wannan abu da Allah ya umurce shi da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innahu kada an yubti'a biha. Annabi Yahya yayi kusa daga dan ja baya saboda nauyin abun. Dan adam ne shi, wa khuliqal insanu da'ifa, ko an halicci dan adam da rauni. Ko ba abun mamaki ba ne an samu ajizanci irin na dan adamtaka a tare da annabin Allah, saboda kamala ta Allah ce shi shi kadai. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ga kumircin maciji mai yayi? Walla mudbira, juyawa yayi, kuma juyawansa ya taka wannan lokacin shine alaman ya goge ya san gari, ko ba haka ba? Tunda tsoro kala biyu ne, akwai tsoro ta ɗabi'a, wannan ba a zargin mutum a kansa. Na wani abokin ma aka ce ka cika tsoro, ce alaman ina da wayau kenan. Kun fahimta? To akwai tsoro ta yabo, akwai ta aibi. Wannan ko ba ta aibin ba ce, ko ba haka ba? Amma mutum ya ringa tsoron wani wanda ba Allah ba akan saban Allah, wannan aibi ne, aibi ne. Kaji an ce to ai shi kaza ne, a ya iya saba ma Allah, ai ya kaskanta. In dai mutum zai saba ma Allah kaskantacce yake, dan me za a ji tsoron shi? Bai kai a ji tsoronsa ba. In dai har shi ba zai ji tsoron Allah ba, to shi ba abun tsoro ba ne. Ina fata an fahimci wannan. To amma abin da yake mai cutarwa ta zahiri, wanda zai iya cutar da ɗan adam ya naƙasa shi ko ya salwantar masa da rayuwarsa, to wannan in mutum ya yi tsoro a cikinsa ba a zarginsa a musulunci. Shi yasa Annabi Musa ma alaihi salam kansa da ya juya, ai da Allah ce mai khudha wala takhaf, kama ma kumurcin macijin kar ka ji tsoro. Ya kama ko bai kama ba?
Ba ma ya kama ba, sai gashi yana maida mu Fir'auna da martani. Wa inni la amin la azunnuka ya Fir'aunu masbura. Yana gaya masa ban ganin ka face halakakke, mun cika da yaƙi mun gama. To kaga izza ta imani wannan kuma duk musulmin duniya ana buƙata ya samu wannan. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce faqala Isa, sai Annabi Isa ya ce da Annabi Yahaya, inna Allaha amaraka bi khamsi kalimatin, lallai Allah ya umurce ka da wasu kalmomi guda biyar, li ta'mala biha, don kai aiki da su, wa ta'mura bani Isra'ila an ya'malu biha, kuma ka umurci bani Isra'ila su yi aiki da su. Fa imma an ta'murahum, to ni Annabi Isa ina shaida maka ya Annabi Yahaya, ko dai ka tashi ka umurci bani Isra'ila da wannan, wa imma ana amuruhum, ko kuma ni kam zan riga ka dan na san alkhairi ne, zan je in umurce su da shi. Kaga a nan kuma ya nuna wurin aiki alkhairi ba a jiran wani ko? Ina fata mun fahimta. Eh, da abin da za a yi na addini wani ya ce wai ba za a yi ba, za a tsaya, a'a ba za a tsaya ba, in dai ba Annabi ya ce a tsaya ba, kawai a yi aiki. A yi aiki. Addinin nan ba na wani mutum ba ne, addini ne na Allah. Idan aka zo za a yi abu ya kamata a yi, wani ya sa san rai ya ce ba za a yi ba, a'a ba za a jira shi ba, ba za a jira shi ba. In shi ya shirya ya zo a hau jirgin Annabi Nuhu a tsira tare. In kuma bai shirya ba to kuma kar ya kashe ma wasu su lokacinsu da rayuwarsu da damansu na addini. Addini aikin Allah ne. To sannan kuma ya nuna ana gaggawan isar da alkhairi ga mutane. Kar a ga wani abu na alkhairi ai jinkirinsa. Shi aikin alkhairi ana son gaggawa a cikinsa. Allah ta'ala ce sari'u ila magfiratin, ya ce fafirru ila Allah wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Haka za ka yi ta gani alqur'ani. To shine sai Annabi Isa ya faɗa masa wannan. Faqala Yahya, sai Annabi Yahya ce da shi, akhsha in sabaktani biha an yukhsifa biya aw u'adhaba. Yace a'a ba za a yi haka ba, zan tashin umurce su. Saboda me? Akhsha, ina jin tsoro ni Annabi Yahya, in sabaqatani, idan ka rigaye ni isar da wannan abu bayan ka yi aiki da shi, an yukhsafa bi aw u'adhaba, Allah ya zo ya kisfe ƙasa da ni ko kuma Allah ya mani azaba. Allahu akbar. Annabi fa ke wannan magana, Annabi ke wannan magana. To kenan kun ga Qur'ani ya gaskata wannan hadithin. Idan mutane ba su umarni da kyakkyawa suna hani da mummuna, to abu biyu tsinuwar Allah za ta hau kansu, wallahi al'azim. Kuma wannan wanda ya fi shafansa a farko masu ruwa da tsaki ne a babin shugabanci, don su ne suke iya sawa dole kuma a yi dole ko rai baya su, kuma su ne sun ce ba za a yi ba, ba wanda ya isa yayi. Allah ta'ala ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani, na'am, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ce an tsine. Ina ma'ana lu'ina? Ay bu'idu min ar-rahma. Allah ya nisanta su daga rahama, nisantawa mai nisan gaske. An tsine wa bani Isra'ila, ba su ba rahama, ba za a kalle su balle a tausaya musu, akan harshen Annabi Dawuda da Isa dan Maryam. Wannan tsinuwan kuma Allah ya ce ya faru ne saboda saɓawan da suke ma Allah. Kamar ka ce ya Allah menene saɓawan da ya ja musu wannan fushin? Sai a gaba ya ce me? Kanu la hauna an munkarin. Ai suna kallo ana barna suka ki hanawa, in ji Allah. Suna kallo. Don haka duk haddan Qur'ani ka ba zai hana Allah ya hada da kai ba wallahi. Kuma in kai ke da iko kai shiru, wallahi ta shafe ka, wallahi ta shafe ka. Gashi Annabi ya haya yana cewa ina tsoro, ya san haka Allah yake yi. In Allah ya kawo rahama aka butulce, to a bayan ta azaba ce. Haka in ya ce a yi aka ƙi, to a tsammaci wani ɓacin rai da damuwa wallahi da zai biyo baya, ko an sani ko ba a sani ba, ko a kusa ko a nesa. Zaman lafiya a rayuwa shine bin abin da Allah yake so. To kaga a nan Annabi ya ce ina jin tsoron kada a kisfe ƙasa. Kaga ashe ya nuna laifin wasu na shafan wasu. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kar ka zo ka ce to ai sun sani, ko mu ba ruwan mu, ba area mu ba ne, ba area ku ba ne. A'a, area ka ne, tunda in bala'in ta zo za ta shafe ka. An gane wannan ko? To kuma da ya ce ko ai mun azaba, ya nuna cewa rashin Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna yana sa a yi ma bawa azaba. Allah ka tsare mu. To shine sai ya ce fa jama'an nasu, sai Annabi Yahaya ya tara mutane, ma'ana Bani Isra'ila, fi Baitul Maqdis, a Baitul Maqdis. Mun san Baitul Maqdis shine Jerusalem kenan a yau. Famtala al masjidu, sai masallaci ya cika. Kaga a nan kuma ya nuna mene? Shiru ba a magana aibi ne. Tunda da ya kaman ba zai yi ba, yanzu ya magana kuma mutane sun taru. Sai wannan ke nuna me? In za ka yi abu don Allah, tasirin ba naka ba ne, ba naka ba ne. Furucin ne naka, maganan ne naka, yunkurin ne naka, amma cin nasaran ba a hannunka yake ba. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah harama. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce ɗibi ƙasa ya watsa makafirai a filin yaƙi, tafin ƙasa ɗaya ne, amma ba kafirin da ƙasan bai shiga idansa ba. Allah ya ce sanda kai jifa ba kai kai jifan ba, ma'ana kai dai ka watsa ƙasan, amma tasirin ƙasan ya shiga, Allah ne yi wannan tasirin. To kaga a nan zai nuna maka kai ma mai kira zuwa ga Allah sai ka yi haƙuri ƙwarai da gaske. Kuma in za ka yi shekara 10 kana kiran mutane ba wanda ya amsa, baya nuna kana kan kuskure, baya nuna kana kan kuskure. Babba abin da kake nema abubuwa ne guda uku. Na farko, zuciyanka ta zamto cewa Allah kake nufi da abin da kake yi, ba wata kasuwan son zuciya ne a cikin ranka da kake so ka biya ma kanka ba ko ka kai wani matsayi. Wannan duk ka ƙyale shi, matsayin da ke wurin Allah ya fiye maka wanda ke hannun wani. Na biyu, alaika bi qaulan layyina. In za ka kira mutane, faɗa musu magana mai taushi don su samu daman fahimtar cewa ba kana nuna musu wani fifiko da ɗagawa ba ne, alkhairi kake nufin su da shi. Na uku, ya zamto kana da ilimin abin da kake kira a kansa. Kada a je aikato barar da kuma za a yi tashin da babu zama. Duk da malamai na cewa, na Sheikh Mukhtar Shankiti yayi magana akan wannan, ya ce akwai abubuwan da kuma ba sa nufin sai ka zama malami za ka yi umarni ko kai hani. Yanzu wanda ka ga yana shan giya, har sai ka jira ka haddace ayan innamal khamru wal maisiru kafin ka ce shan giya haramun ne? Da faɗin ka cewa wane ka ji tsoron Allah, wannan abin zai zubar maka da mutunci, ya lalata tarihin 'ya'yanka. Wani na jin kunyata zai bari. Akwai wanda bai tsoron Allah ma yana tsoron kunyata, akwai a cikin mutane. To kana iya wa'azi da duk abin da Allah ya kore maka. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. To Annabi Isa, kun ga a nan Annabi Yahaya ya nuna cewa da ya kira mutane a Baitul Maqdis, famtala al masjidu, sai masallaci ya cika. Ma'ana Allah ya yarda yana so isar da saƙon, kuma ko da ba su cikan ba, baya nuna bai ci nasara ba, tunda Annabi sallallahu alaihi ya nuna akwai annabin da ya zo ya rayu har ya koma ga Allah, mutum ɗaya imani da shi, wani ma shi kaɗai ya rayu har ya mutu ya koma ga Allah, kuma annabi ne, kuma annabi ne. Allah ne ke zaɓen wanda yake so ya jiyar da shi ko ya shiryar da shi, ba kai ba. Allah ka zaɓe mu cikin shiryayyu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa qa'adu alal mene ala ashurafi, sai suka zauna akan dandamali dan tudu da ke masallaci, ko ka ce kila ya cika har kan windo wasu suna zaune. Faqala, sai Annabi ya ce da su, inna Allaha amarani bi khamsi kalimatin. Ya ku Bani Isra'ila, lallai ba ƙarya nake ba, tabbas Allah ya umurce ni da wasu kalmomi guda biyar, an a'malu bihinna, da in yi aiki da su, in zama muku leader by example. A nan kuma za ka gane duk yanda za ka rinka ce ma mutane su yi abu, idan kai ba ka yi, zuciyarka ba ta da kyau, ba za su amsa maka. Ina fata mun fahimci wannan. Yana da alaƙa, tasirin mutane su yi abin da kake so yana da alaƙa da kai ka yi abin da Allah ya ce ka yi. Ku duba sulhun Hudaibiyya, za mu fahimci maganar da nake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, Allah ya ce ku yi aski, ku yanka, babu aikin haji sai shekara mai zuwa. Sahabbai sun tsaya da tunanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kila yana tausayin su ne, su yake ganin cewa da ya ce a tsaya su zai tausaya ma, saboda kamar ko ya ɗauka suna tsoron kafiran nan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yanka, ku yi aski, kowa ya ɗan tayi da ya ga ko zai ce a to lallai to ku mu shiga kawai. Har sai na Umar ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, alasna ala alhaq wa hum ala albatil? Ashe ba mu ke kan gaskiya suna kan bata ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaskiya ne. Ya ce alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fil nar? Ashe wanda mu aka kashe musulman mu ba aljanna za su ba?
Kuma in mun kashe nasu wuta za su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne. Ya ce to dan me za mu ɗauki kaskanci ya manzan Allah? Mu shiga su san mu mazaje ne mana. Ka san Umar ɗaya ne kuma ya tafi ko? Daga shi sai dai Umar. Okay, ga baba, afwan. To sai ragowar iyayenmu, amma mu dai kan duk Umar ne nan, duk ƙananun Umar ne, sai an yi tasgiri za a gane mu. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Maza Sayyidina Umar ya tashi je samu Sayyidina Abubakar, ya gaya masa kamar yadda ya gaya masa Sayyidina Umar ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai gaya masa cewa ga yadda ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sayyidina Abubakar ya ji maganin ta kama ran shi, ko ku ɗin nan kun ji daɗin magana a ranku. Sai ya ce da shi haka ne, amma ka faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan maganan, ya ji abin da ka faɗa Umar? Ya ce na faɗa mishi. Ya ce me ya ce? Ya ce wallahi shiru ya ƙyale ni kawai, shi ma sai ya ja baki ya shiru ya zauna. Kaga inda ake sunna ba sunsuna ba ko? Yanzu wani ne cewa zai a zo a yi zanga-zanga, mu nemo 'yan fatinmu. Wallahi kan wanda ya ja ku kuka tada fitina a kowane yanayi. Matashi yana da kyau ku gane, muna faɗa muna maimaitawa, abu uku ke gabanku. Na farko ilimi ne. In ba karatu fa ba rayuwa. Eh wallahi in ba ilimi fa ba fa rayuwa ba. Na biyun su zaman lafiya, saboda duk abin da za a assasa ka ci riba sai da zaman lafiya. In ko ba zaman lafiya aka ziga ka, to an cuci iyayenka, kai an kashe maka gobenka. Duk wanda zai sa ka wani rikici, shi ya je fara shiga mana, ko ya fi ka san alkhairi ne? Dan me za a sa ka rikici su ba su ɗauko nasa ‘ya'yan an shiga gaba ba? An fahimci wannan? Na ukunsu shine sana'a. Banda zaman banza, banda kalla abin hannun mutane. Tashi ka nemi naka, wallahi Allah zai baka. Lokaci ne da haƙuri da jajircewa. In ma Allah bai baka ba dai zuciyarka ba za ta mutu ba, za ka mutu da izza da buwaya ba da ƙasƙanci ba. To don haka waɗannan abubuwa da Annabi Yahya ya kawo ya faɗa, ya ce Allah ya umarce ni da shi in aikata su, in aikata su, shine na kawo magana sulhun Hudaybiyya. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, hankalinsa ya tashi, ya shiga gida yana cewa ina tsoron fa kada su saba min munafurci, Allah ya fushi da su. Ummu Salama tana ji, ta ce wallahi ba za su saba maka ba, wallahi Allah ba zai fushi da su ba. Bata fa san me ya faru a waje ba, saboda ta san maganar sahabbai yake yi, amma ta san sahabban nan zakaran gwajin dafi ne, tested and trusted, an yadda da su. Shine ta ce me ya faru? Ta kwantar mai da hankali, ce kin ji kin ji. Ta ce to abu ne mai sauƙi. Ya ce mai sauƙi? Ta ce eh. Ta ce to mutanen nan fa kaga an rabo su da gidajensu, haka aka kore su, yanzu sun dawo da ƙarfinsu za su iya a hana su. Ai ko kai ne ba za ka ji daɗin haka ba. Kuma zai gane, dan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar maka ba da san ran shi ya fita ba. Sai ya fahimci yaran, sai ya zauna, sai ta ce to ga shawara mana, ka san mata in dai matsala a waje ne bata shafe su ba, yanzu nan za su warware maka ita yanzu yanzu. Amma billahi lazin ta shafe su, to sai dai kai wa salamun salamun qawlan min rabbir rahim. Saboda ka fahimta ka gani, yanzu fa ta ce mishi to ai kai annabi ne, ka je kai askin ka, ka yanka dabban ka, daga nan zaka gane ko siyasi ma da'a ko ba za su yi ba. Shi ce ko shikenan, yana fitowa ya aske, ce ku ba nan da nan kowa kawai sai duniya ta warware. Wannan wanda ta warware matsalan duniya ƙasa da minti 5, su kuma suka kore shi masallaci ya wata ɗaya, da matsalar ta dawo kansu. Kun fahimci magana? Har wata take cewa da ya tafi wallahi azaba muke sha, na kosa na zaku, amma yana shigowa kwanan shi 29. Ita ɗin fa ta kalle shi ta ce a to me hana kai 30 da ka isa, ai da ka cike 30. Shi kuma nan sulasalin sarkin haƙuri sai ya fara fatawa kawai na fiƙihu, ai wata kwana 20 ne ko 30, in ya buye ne sai a ƙaddara. Sallallahu alaihi wasallam. Na gaya ma mata wallahi ka su gwada wannan fatawa irin mazan yanzu da man fetur ke 615. In ba ka ba wani sai kun kare da asibiti ko kemis, ko kuma a zo ana ka tobarar da shi yana nadama, ke kina nadama kun dawo hayyacin ku. Allah ka ba mu mafita da zaman lafiya. To me muke nufi a nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yanka sai sahabbai suka yi aiki, sai su ma suka yi. Shi ya ce a nan da ya ce Allah ya ce ni in aikata, saboda da aikinka ne mabiyanka suke ma da'a. Sayyidina Umar da ya tura mutane Qadisiyya, aka zo mai da riga ta silke ta zinariya ta gold. Wanda ya kawo silken ya fi kowa talauci, kowa abin da ya sata, kuma daga daji ya kawo shi. Sai na Umar ya ce kalli mutumin nan talaka, aka jarabe shi da wannan dukiya kuma bai ci amana ba. Bilal na gefen shi ya ce kai ma mai amanan ne sa suka tsare, da ka saba wallahi sai sun saba ma.
Da yau ka taɓa dukiyar gwamnati, da ka ga wasan so kai ma. Duk wani dokar da za a sa, wallahi za ka yi barna, su ma za su yi barna. Amma ka zama nagartacce, ka ji tsoron Allah, kai iyayenka da sannu, ko ba a lokacinka ba sai Allah ya tada wani nagari din, kuma ka samu lada. Allah ya taimake mu. Wa amurukum an ta'malu bihin, ya ce sannan Allah ya umurce ni kuma ku yi aiki da waɗannan abubuwa guda biyar. Na farkon su, awwaluhunna, na farko daga ciki, an ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah da ɗai, kar ku haɗa Allah da kowa a cikin bauta, don duk wanda ya haɗa Allah da wani abauta ba fa za a zauna lafiya ba. Wa inna mathala man ashraka billahi, kuma ina shaida muku misalin wanda ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, ka mathali rajulin, kamar misalin mutum ne, ishtara abdan, wanda ya siya wani bawa, min khalisi malihi, daga tsantsan dukiyarsa ta halal wanda ya wahala ya tara ta ya siya bawa, bi zahabin aw waraqin, wanda dukiya ce ta zinariya ko azurfa ya tara ya siya wani bawa da shi. Faƙala, sai ya ce ma bawan da ya siya, hadhihi dari wa hadha amali, ga gidana zo ka zauna, ga aikina zo ka yi min aiki a matsayina na ubangidanka, ka rinka kawo fa'amal wa addi ilayya, kai aiki ka rinka kawo kuɗin aiki zuwa gare ni abin da ka tara. Fakana ya'malu, amma sai aka wayi gari bawan nan zai fita yayi aikin, amma inda mishkilan take shine wa yu'addi ila ghairi sayyidihi, sai ya je ya kaima wani wanda ba mai gidansa ba kuɗin aikin da yayi. Za zauna lafiya? Ai tun ana an gama zancen. Ka ƙura dukiyarka, ka ɗora wani, ka aminta da shi, kuma dukiya mai tsada, amma sai ka ga yana kai makila mamakiyinka. To kaga wannan ai lallai kam ba za a zauna lafiya ba. Kuma wannan misalin Allah ya halicce mu, mu ɗin nan daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma. Shi ke da ikon ya sa mu ko ya hana mu, shi yi mana ni'iman ji. Ka duba kowace gaba a jikinka ka gani, ba za ka iya biyan ni'imar ta ba a rayuwarka. Ka ɗauki harshenka, da harshe za ka yi kalmar shahada ka shiga aljanna, da harshe za ka yi kasuwanci ka samu kuɗi. Tsoka ce guda ɗaya, da ita za ka ji zaƙi, za ka ji tsami, za ka ji bauri, za ka ji yaji, za ka gane kaza. Duk waɗannan in ka duba gaba ce guda ɗaya. To sannan a ce mutum duk an gama mai wannan sai ya sarrafa bauta ga wani wanda ba Allah ba. Ai kai kasa wannan ba za a zauna lafiya ba. To wannan shine abu na ɗaya. Sai ya ce fa ayyukum yarda an yakuna abdahu kadhalik, waye a cikin ku zai yadda bawan shi ya zama haka? Ai ma irin wannan cin kashin, ka tsantsanta mutum, ka ɗauko shi, ka sa dukiyarka mai tsada kuma ya ma haka, waye zai yadda da wannan? Wa inna Allaha amarakum bis sala, to kuma ku sani lallai Allah ya umurce ku da yin sallah. Fa idza sallaitum, ina ba ku shawara, ina muku nasiha, idan kun tashi yin sallah, fala taltafitu, kada ku rinka waige a cikin sallar ku, ka kalli can, ka kalli can, ko ka kalli sama. Fa inna Allaha yansubu wajhahu liwajhihi, domin liwajhi abdihi, ko domin Allah yana tsaidawa, yana kafa fuskansa a daidai inda fuskan bawansa mai sallah, fi salatihi, yake a cikin sallansa, malam yaltafit, matukan bawan nan bai juya ba, ya kau da fuskansa. To nan batun fuskan Allah batun imani ne. Mun yarda tunda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, kuma hadisi ya inganta, kuma mun yi imani da haka, kuma mun san fuskan ba irin tamu bace, amma tunda ya faɗa mun yarda, kuma za mu yi aiki har zuwa ran da zai saka mana insha Allah. An gane ko? Fa'idar dai shine in kana sallah ba a so kana waige. In kai wannan kai ka gama naka, ba kuma sai ka binciko yaya can ba, saboda shi la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Gannai ba su ganin Allah, kuma laisa kamithlihi shay, babu kamansa. Jama'a mun gane wannan? Wa amurukum bisiyam, abu na uku, an umurce ku da yin azumi. Fa inna mathala zalika, kuma misalin kwatankwacin azumi da aka umurce ku da shi, ka mathali rajulin fi isabatin, kamar misalin wani mutum ne da yake tafiya fi isabatin, a cikin tawagan mutanen da suke yawansu tsakanin 10 zuwa 40, shine isaba, mutanen da ba su yi ƙasa da 10 ba, ba su haura 40 ba. To mutum na tafiya a cikinsu, ma'ahu surratun, a tare da shi akwai 'yar jaka wanda ake tsuke bakinta kamar ta fata haka, fi hamiskun, a cikinta kuma wannan jakar akwai turare. Fa kulluhum, dukkanin waɗanda suke cikin tawagan tafiyan nan, Ya ajabu an mene ya ajabu ko au yu'jibuhu rihaha, kowane ɗayansu ko dukkansu ƙanshin turaren nan yana burge su, suna jin daɗin ina ma a fito da turaren nan a sa musu. Wa inna rihas sa'im, to kun ga wannan ƙanshin turaren kamar misalin lallai ƙanshin bakin mai azumi, atyabu inda Allahi, shi ya fi daɗi a wurin Allah fiye da wannan ƙanshin da yake burge ku, min rihil miski, na turaren almiski. An fahimta? Na abu na nawa kenan? Na huɗu ko? Sai na biyar, shine na huɗu? Na uku, na huɗu za mu shiga. To ya ce wa amurukum bis sadaqa, sannan Allah ya umurce ku da ku yi sadaka. Fa inna mathala zalika, misalin ku mutumin da ke sadaka, ka mathali rajulin, kamar misalin mutum ne asarahu al'adugu, wanda makiya suka tsare shi. Asir shine kamamman yaƙi, wanda aka yaƙi makiya suka farauto shi, gashi nan a kame. Fa'authaqu yadahu ila unuqihi, suka sa hannun shi haka a wuyan shi, suka ɗaure hannun shi haɗe da wuyansa. Wa qaddamuhu, suka gabato da shi, suka turo shi gaba, liyudribu unuqahu, suna nufin su sare wuyansa su kashe shi. Faqala, sai ya ce da su waɗannan masu nufin kashe shi, ana afdihi, ni zan fanshe shi, ma'ana ku ban dama in fanshi kaina, minkum, daga wurinku, bil qalili wal kathir, da mafi kaɗan ko mafi yawan dukiyan da za ku iya samu, na yarda inda za ku ban in fanshi kaina da kuɗi kaɗan ko mai yawa, a ban daman haka. Fafada nafsahu minhum, sai ko suka ba shi dama ya fanshi kansa daga gare su, su waɗannan makiya ɗin. Sai ce to ku tsaya ku ji, wa amurukum an tadhkurullaha. Kun ga mun gama da na huɗu kenan ko? Me yake nunawa? Sadaka tana kuɓutar da mutum daga azaba, daga zunubai. Waɗannan kamammun yaƙin misalin zunubai ne da azaban Allah. In dai za ka rinka sadaka, to Allah zai kuɓutar da kai, zai yaye maka damuwa. Mun karanta babin sadaka a baya, shi yasa ban tsaya akan shi ba. Duk bayanin da ya kamata a sadaka ina ga mun yi shi a can. Na'am. Fa inna masala, sai ya ce mene? Wa amurukum an tadhkurullaha, ko kuma na umurce ku da ku ambaci Allah. To wannan shine muhalli shahid. Nan ne point inda ake so mu gane dan ana magana kan ambatan Allah ne. Fa inna masala zalika, domin misalin ambatan Allah, ka masali rajulin, kamar misalin mutum ne, kharaja aduwu fi atharihi, wanda wani maki ya fito yana bin sa a baya, yana bin ka a baya, sira'an, cikin sauri, hatta idza ata hisnin hasinin, har sai da kai da ake bi ka zo wurin wani katanga da kake iya ɓoyewa ka katange kanka, fa ahraza nafsahu, ko sai ya ɓoye kansa, ya tsara kansa, minhum, daga waɗannan makiyan da suke bin sa, ya ɓoye, ya fake, suka kasa ganinsa. Kadhalikal abdu, to kaman haka shine misalin bawa wanda la yuhrizu nafsahu min shaitan, wanda baya katange kansa daga shaiɗan. Idan mutum bai ambatan Allah, shaiɗan zai saurin kama shi. Illa bi zikrillahi, sai dai idan yana ambatan Allah. Kun ga tun daga farko har nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba mu labarin Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, sai ya zo kanmu mai gida da kansa kenan, sallallahu alaihi wasallam. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kun ji wannan magana, to ni kuma gatawa, wa ana amurukum bi khamsin. Allahu akbar. Wato dai alkhairin da ya zo a bayan ba zai bar mu ma sai mun ɗauka. Ya ce an gama Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, yanzu ni kuma ina umurtan ku da abubuwa biyar, ku riƙe su. Wa ana amurukum bi khamsin Allahu amarani bihinna, ba kuma san raina ba ne, Allah ne ya umurce ni, wallahi Allah ne ya umurce ni da su a yi su. Na farko, as-sam'u wa ta'a. In an sa muku shugabanni, ku saurare su, ku yi musu biyayya, saboda barnan da zai janyo in kunki to ya fi alkhairin da kuke nema idan kuka yi musu haka. Mutumin da ke da fawa a hannun shi, ka kiyaye shi, ka kiyaye shi. In ya so ya maka barnan da sai shekara 30 baka gyara su ba, wallahi cikin minti 30 zai maka su ya gama. Saboda haka in an faɗi abin da Allah ya ce abi, dokan Allah ne. Idan sun yi abin da ba shi Allah ya ce ba, to ku yi haƙuri. Abu Darda, sahabu Annabi sallallahu alaihi ya ce idan shugabanni suka zalunce ka, kai haƙuri, to Allah ne ke ɗaukan maka fansa. To kuma yana ga yafi wanda kai za ka yi da kanka. Ballanta nama me zai hana mu yi addu'a Allah ya shirye su? Ba shi kenan ba? Tunda sun shiryu, ‘ya'yanmu da mu kanmu za mu ji daɗin haka. Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. To Allah sallallahu alaihi ya ce as-sam'u wa ta'a, in an sa muku shugaba ku yi masa biyayya, Ko a masallaci, ko a unguwa, ko a menene, in dai shugaba ne kuma ba saba ma Allah ya bato, a saurare shi. Wal jihadu, da kuma yin jihadi idan sharuɗan jihadin sun cika, wanda mu a yanzu ba mu da su. An gane ko? Eh, ba mu da su. Wani ya ce maka yanzu ka fito za a je jihadi, ba fa jihadi yake janka, wani abu ne daban, wannan wani abu ne daban ne. Ka yi ilimi shine mu'jiza, wisdom ɗin da yanzu ya rage a ban ƙasa shine ilimi. In kai karatu za a zo matakin da dole a yi da kai, ba yanda aka iya, kai ɗin ne dole kai ne. To amma a je a kashe ka, a mai da kai daji, a'a, ba haka ake yi ba. Yanzu an koma yaƙi ta koma sama. Ka zo kai ilimi, ka fanshi al'ummanka, ka fanshi addininka, ka fanshi mutuncinka. Haka wannan shine ma'anar jihad a nan, shine abin da za mu ɗauka. Don sharuɗɗan ai jihadi yanzu kan ba za a iya cika su ba. Allah ya shiryar da mu. Wal hijira, da kuma yin hijira, tashi daga wuri ƙasa na kafirci zuwa musulunci. Wannan shi yana nan, inda ba za ka iya addinin ka ba, ko a nan garin Kaduna ne ba masallaci, ba ka iya bauta ma Allah, nemo wani wurin mana inda za ka iya bauta Allah ka koma, ka yi daidai. Sannan sai ya ce wal jama'a, da kuma zama a cikin yan uwanka musulmi. Kada a zo kai dan an ɓata maka rai ka ɓata abin da duk musulmin unguwarku za su shiga matsala. Wannan ba musulunci kake wanda Allah yake so ba. Kuma dole ka yi haƙuri, wani lokacin kai za a taka, ko kana da gaskiya, in abu zai kawo haɗin kan jama'a, haƙuri ake yi. Jama'a mun gane ko? Saboda su mutane da kake gani suna da amfani a rayuwanka da bayan mutuwarka. Mun karanta hadisi da ku a nan, wasu ne suka rasu, mutum biyu, ɗaya mutane suka faɗi alkhairi a kan shi, annabi sallallahu alaihi wasallam su uku yana cewa tabbas shi ɗan aljanna. Wani aka faɗi sharri a kansa su uku yana cewa wallahi tabbas ɗan wuta ne, kuma duk bai san su ba. Da me yayi amfani? Shaidan mutane. Ka zauna da yan uwanka musulmi lafiya. In zai yiwu ka zauna da kowa lafiya a duniya, ka yi haka, duk da ba zai yiwu ba fa, amma ka gaya ma ranka wannan. Kuma duk abin da aka ce za a taru a yi na al'umma, kar ka ja da baya, kar ka ja da baya, ka tsaya a yi da kai. Akwai cutarwa zama a cikin mutane, ko shakka babu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muminin da yake haƙuri da zama da mutane da cutarwansu shi ya fi alkhairi fiye da muminin da zai ware kyala mutane ya ki haƙuri da cutarwansu. Inda kana cikin mutane za a cutar da kai. Wanda ya fi kowa matsayi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. An sa masa guba abinci ya ci, an fasa masa goshi, an balla masa haƙora, amma a ƙarshe gashi nan dukkan haƙurin nan shi ya janyo har ni da ku yau muka musulunta, kuma yana da ladan mu har a tashi alƙiyama. To irin wannan zama da yan uwanka musulmi. Sannan kar ka shiga cikin raba kan mutane. Duk abin da zai raba kan musulmi kar ka shiga cikin su, ba alkhairi ba ne. Idan akwai maslahan da za a iya yin sulhu, a fahimci juna, a yi haƙuri, ba a bari duka a kwashe. Ko da za ka rasa wani haƙƙinka, in dai jama'a za su haɗu, in dai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma in dai da gaske kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata ka yi haƙuri, ya kamata ka yi haƙuri. Sai ka sauko wanda ya fi kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri. Qur'ani ya ce wa sulhu khair, yin sulhu tsakanin mutane shi ya fi. Kar ka rinka fita daga cikin abin da musulmi sun tarayya, kai ta faɗa kana raga-raga da al'umma. Duk mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na gaske, wallahi ba zai so ya raba mishi kan al'umman shi ba. Allah ya shiryar da mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa innahu man faraqa jama'a, domin yanda gaskiyan al'amari yake shine duk wanda ya fice daga mutane yan uwan shi musulmi, ya fite ƙyale su, a qida shibirin, gwargwadon taki ɗaya haka, mun gwada shibir a wancan darasin, faqad khalaqa rikbatal islam, to haƙiƙa mutum ya fita ya zare daga iyakokin musulunci, min unuqihi, daga wuyansa. Wannan asalinsa daga igiyan da ake riƙe raƙumi ko dabba ne. Illa an yarji'a, sai dai idan mutum ya sake dawowa. Allah ka tsare mu. Wa man da'a da'awal jahiliya, duk wanda ya kiraye kira irin na jahiliya, ai ma mutum mutuwa ya ta yabani ya lalace, yana dukan jiki ko yana yaga riga, fa innahu min jutha jahannam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yana daga cikin mutanen wutan jahannama. Kaga magana ta girmama. Allah ka shiryar da mu kuma ka tsare mu. Fa qala rajulun, sai wani mutum daga baya daga hannu ya ce ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in salla wa sama, wai wannan abin da kake faɗa ko da mutum ya yi sallah kuma ya yi azumi? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa in salla wa sama, ko yana sallah ko yana azumi. Fad'u bi da'wallahi alladhi sammakumul muslimina almu'minina ibadallahi. Da aka ku rinka kira ga asalin wato abin da Allah ya kiraye ku da su, ku ƴan musulmai ne ƴan uwan juna, kuma muminai ne ƴan uwan juna, kuma bayin Allah. Da haka a taƙaice wannan hadisi ya nuna mana tauhidi shine cinyewan komai.
Idan mutum na da tauhidi, insha Allah zai tsira duniya da lahira. Allah ka sa mu cikin su. Na biyu, an kwadaitar da mu a sallah mu zanto masu kankan da kai da natsuwa, ba a waige-waige, saboda in baka waige-waige a sallah ka ji matsayin da Allah zai baka. Na uku shine bawa yana samun kariya daga Allah idan yana ambaton Allah a koda yaushe, Allah kan tsare shi daga shaidan. Na hudunsu shine sadaka tana fansan mutum daga wuta, kamar yadda a gidan duniya kan iya ba kamamman bawa dama ya fanshi kanshi da dukiya. Na ƙarshe shine hadisin ya nuna wajibi ne ka zauna da 'yan uwanka musulmi da daɗi ko ba daɗi, kuma ka zauna da su lafiya. Allah ta'ala ka haɗa kan al'ummar mu baki ɗaya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Abinda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Wanda suka rasu a cikin musulmi, Allah ya yafe musu. Wanda suke cikin kunci da lalura na rashin lafiya, Allah ya ba su mafita. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.